Matsayina na jagora na ce ya kamata rage mu nisan hanya, ni ma taso da Gusau in zo Anka, mu haɗu a tsakiya mu jawabai, kowa ya kuma gidan shi. Bisa ga wannan tausayin, jawabin zan fara shi na kan PDP. Na farko, ina son kowa ya sani kuma kowa ya kuma gida ya faɗa, PDP a Zamfara guda ɗaya ce. Duk wanda ya ce a zuwa yi shinkafa da wake, wannan nashi ne. Akan abin da muka sani, za mu zaɓi Atiku Abubakar insha Allahu, za mu zaɓi National Assembly uku, sai kuma bayan sati 2 kuma za mu zo mu zaɓa Dauda Lawal, kuma muna fatan za mu zaɓa 'yan State Assembly namu. Ina so kowa ya sani akwai haɗin kai wannan jam'iyya, don a yadda muka kafa ta, a yadda muka sani, shekara 2 da suka wuce His Excellency Matawallen Maradun ya bar jam'iyyar nan, wanda suka rage muka tsaya muka zaɓa jajirtattu, muka tabbata cewa insha Allahu rana da zai zo da za mu neme ku, ku zo ku mana aikin ranar jefa ƙuri'a. To, ward chairman, local government chairman, excos, mun gayyato ku, mu zo mu tuna muku alƙawarukan da muka rada a Command Guest House a Gusau akan wannan za a jefa. Ku zo ku nemi mutane, tsaya a tsere a raka, a tabbata an zaɓi PDP gaba ɗaya, mun nasara, mun jagorance Najeriya gaba ɗaya, mun nasara, alhamdulillah. Muna fatan za ku zo ku yi aikin nan.
Insha Allah.
A kan haka kuma zan fi tallan shi ɗan takararmu shugaban ƙasa. Ya kamata ku sani akwai muhimmanci mu zaɓi Atiku Abubakar a kan wannan tafiyar nan.
Insha Allah.
Duk aikin da shi His Excellency, muna fatan da kuma ya ci ya yi nasara, zai yi akan jihar nan. Ko da ma mun zaɓa PDP gaba ɗaya, dukkan yankin nan an zaɓa gwamnonin PDP, to aikin za su yi ba zai ke abin da insha Allah His Excellency Atiku Abubakar zai mu jihar Zamfara.
Hakika.
Mun shaida kake ku sani, shi shugabannin sojoji mutum da yake ansawa shugaban kasa, haka ma Air Force, haka ma Navy, haka ma police, dukkan su ba sa ansa ma gwamnoni, sai wa? Sai shugaban kasa. To shi kuma shugaban ƙasar da muke so mu zaɓa, akwai abubuwan da muka gani da ya sa muka ce za mu bi shi, ya hayya nasara a lokacin primaries, kuma muna fatan insha Allah zai kawo tsaro akan wani yanki da Najeriya gaba ɗaya. To me muka gani? Yana aiki da manyan mutanen tsaro da tsofaffin shugabannin ƙasa da manyan mutane a Najeriya da kuma ƙasan waje. Sun yarda da shi, su amince da shi, kuma sun nuna za su ba shi goyon baya idan ya yi nasara ya zama shugaban ƙasar Najeriya, insha Allahu zai kawo tsaro gaba ɗaya Najeriya. To akan haka mu kuma muka ce to lalle lalle mu jagoran kowane jiha a Najeriya za mu koma jihohinmu, mu magana da jam'iyyarmu, mu gaya za mu tara mutane a zo a zaɓe shi don a samu wannan ci gaba. A yadda na magana ranar da ya zo kwanakin baya, ni na taɓa aikin mataimakin gwamna a jihar Zamfara. Wannan lokacin da na aiki, ni na ga mutanen jihar Zamfara lalle suna son su kwato 'yancin su. Mutanen jihar Zamfara idan an ba su wannan hanyoyin, insha Allah ba za su nemi wannan gwamnati tarayya ba. Jiha ma ta ishe su, suna son noma, suna son kasuwanci, kuma suna girmama iyayensu, kuma suna girmama junansu. To a haka haka Zamfara an santa da zaman lafiya. Amma wannan harkar APC gaskiya ta zo ta lalata al'amari, kuma ba mu saba da haka ba.
An burkuce
mu. Haka ina so shi yasa na zo in ji kukanku, menene kuke buƙata, menene ya kamata a yi don a yi nasara wannan kuɗin za a jefa ranar 25 February wannan shekara. Shi yasa na ce lalle lalle a kira min cemoma na local government nan guda shida da kuma exco da cemoma na yankunan nan na mazaɓan guda 62, da chairman da secretary da woman leader da youth leader, su zo su tattauna tare da ni, na ji matsalolin su, su ma su ji na, su je su gaya mutanen su a ward su cewa wai lalle lalle PDP ɗaya ce. Lokaci ta zo, lokaci ya ta bayyana, mu je mu da mutane, mu roƙe su, mu zo mu ceci kanmu gaba ɗaya. Harkar tsaro ba daɗi. Yanzu ma daga zuwa na ji an sace mutane uku, suna fara kowa suna shiga cikin gari, sun fara samun To idan ba a tashi ba, muka kori APC, muka kawo PDP, insha Allah mu Samu tsaron da muke so, kowa ya koma gida ya bacci ido biyu rufe.
Wace su yi sata.
Kan haka ina godiya da kuka taso daga Bukkuyum, Gummi, Maradun, Talata Mafara da kuma 'yan kayo su zo nan gida da Kura kuka zo tattauna. Alhamdulillah, ina fatan kowa ya gamsu da wannan bayanin da kuka yi, kowa ya gamsu da bayanin da aka yi, kowa ya gamsu da su 'yan kwamiti na neman jagoranci ci gaban nasarar shi Atiku Abubakar, ana kiran su State Campaign Committee Management. Su ma na zo da su don ku san su, su ne za su taimaka, su ne kowane sako daga gare su akan security, akan cin zaɓe, akan ayyukan da za a yi ranar zaɓe. Su ne jagorori, har da malamai wanda za su ba da sako zuwa ga mata, matasa da iyaye akan abin da amfanin zaɓen Atiku Abubakar, insha Allah, wannan zaɓen za a yi a February wannan shekara. To haka ina godiya ga Allah wanda ya kawo ku gida, wanda ya kawo ku nan gurin. Ina fatan Allah ya maida ku gida lafiya. Kuma wanda suka zo daga Central, muna fatan Allah ya maida ku gida lafiya. Kuma mu zo mu gaya musu, mun zo mu yi sako ga yankin nan, kuma sun amince, sun yarda, kuma sun ɗauka alƙawari za su yi aiki, ba za su sai da ƙuri'unsu ba zuwa ga APC. An yi shekara 4 ana wahala, bai kamata a ce za mu yi ta shekara 8 a haka ba. Shi yasa na zo gaya muku, tuna muku, wannan bala'i bai kamata a ci gaba haka ba. Yara ba a makaranta, ba a zuwa noma, bala'i bisa ga bala'i, ko shi ka tashi da wani sabon baƙin ciki ka tashi. Idan ba kun ji murya na ba, ni kaina, lokaci ta zo a nemi canji, a nemi canji, a nemi canji. Na faɗi abin nan sau uku. In ba haka ba, to wannan bala'in mu muka ja muku. Idan dai ba mu tashi tsaye ba muka aiki. To akan haka nake godiya, alhamdulillah, mun ji ni hannu biyu, kuma alhamdulillah, muna fatan kowa ya koma gidan shi lafiya. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Zamfara! Zamfara! Senator! Senator!
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina so a saurare ni don Allah, kowa ya kashe kunne. Don Allah a yi shiru, don Allah malam, ka yi haƙuri, don Allah, ya haƙuri, minti 2. Don Allah ku saurare ni. Ku ɗan jajaye, wanda ba social media ba ya zanna da Allah. Wanda ba social media ba ya zanna. Don Allah, wanda ba social media ya zanna. Ga wuri can an baro. To, abin da nake so in sanar da ku, ciyamomi na mazaɓu, da ku da exco naku, da 'yan kwamitin ku na wuri delegate, ciyamomi na local government da exco nasu, haka ciyamomi waɗanda a exco na jiha, in an ka zo wurin zaɓe baro jiha aka yi. Yau ina da mukami jiha, zan dawo ƙila in koma mazaɓata, ko in koma local government ɗita, ko in koma rumfata. Dole sai an zo ya haka nan. Ba wai cewa ni ina da mukami jiha in yi zanni na ba, ko ina da mukami na local government in yi zanni na ba. Kowa exco ne, duk wanda ka sani kana da mukami na jiha, exco kake na mazaɓa, exco kake na local government, exco kake na jiha. Da haka shi ma chairman na local government exco yake na local government, saka exco ne na ward ɗin shi. Da haka ya haɗu aka raba local government ɗin, to zai koma mazaɓa ta shi chairman ya taya meeting da chairman na ward ɗin shi. Ya za a yi mu kawo sauƙi, yadda za a yi mu kiyaye waɗanda aka ce ma agent agent, a sa agent nagartattu, ba waɗanda za a saida ba. A sa wakilai su sun ƙulla cewa
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.